Ba. Kuma ina so ku sani, duk matar da ta ƙara tasowa ta zo ta gaya mana wani abu da ba daidai ba a wurin nan, za mu ɗauki mataki daidai da ita.
Sai ku yi ƙoƙarin kare abokinku, domin mu ba za mu fasa magana a kan 'yanmu ba, ba za mu bari ta auri ɗan iska wanda ya gama yi wa 'yan mata ciki a waje ba.
Mama, idan kika ƙara danganta mu da wata magana mara daɗi a gurin nan, wallahi ranki zai ɓaci. Wannan wani irin wulaƙanci ne?
Ku ba wanda ya isa ya wulaƙanta min dangina.
Ah, to.
Wannan yarinya akwai alamun gaskiya a maganarta. In ba gaskiya take ba, me yasa har yanzu bai zo ba? Kuma ba yanda za a yi kamar wannan baiwa Allah ta zo cikin al'umman nan da yawa ta yi ƙarya.
Me yake nufi da hakan?
Abin da kuka ji shi nake nufi.
Salamu alaikum.
Ka shigo?
Wai nan gurin? To ai ni barin gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
a Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓan Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu. Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake waya Hawa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki, bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Lala, wannan mutumin da ke nema mai wannan shagon.
Okay, wannan?
Eh.
Eh, bai fito ba wallahi.
Kai. Ko shi yaushe zai fito?
Sai magarib.
Kai da Allah ba ni caza.
Ah. Ya kai?
Ya na gan kare yanzu baka fita ofis ba ne?
Wallahi tallahi kaga data ce take ta wahalar da ni tun safe nake ta ƙoƙarin sai data. Ta banki na ba network. Ina ta ƙoƙari, to na san wannan yaran irin suna irin tura wannan.
Eh.
Sai na ce bari in zo su tura mu. Kaga shi ma bai fito ba.
Aba Aji Mustapha, har yanzu kana wahalan bin shaguna dan a tura maka data?
Aini tun da na samu wani app Data Plus, na wuce takaicin neman data a titi ko ta siya ta banki. Saboda wani lokacin sai ka tashi bankin babu service, ka kasa siyan ko da recharge card. To akwai wani data, ka kwantar da hankalinka, in dai data ce. To yanzu ka samu, ka gama da matsalar data. Kallo wani app ne Data Plus. Shi Data Plus zaka samu data cikin rahusa, recharge card da utility bills masu tarin yawa kamar siyan wuta da duk wani abu da ka sani na utility bills da ake yi akan ta nake yi yanzu. Saboda haka cikin kwanciya hankali ban da matsalar data, ko ruwa ko iska baya hana ni samun data ne amfani.
To laifinka ne, gaskiya laifinka ne. Ya kamata a ce ka sanar da ni wannan hanyar tuntun.
To ai baka yi latti ba. Dan ko Data Plus har yanzu tana nan akan App Store da kuma Apple Store. Saboda haka kana da damar ka sauke shi. Abinda za a yi yanzu. Kai ba ni caza. Ai ni banda caza babu abin da yake kawo ni shagon nan. Gaskiya ne, domin samun data mai rahusa, mai inganci da kuma biyan buƙata, ku garzaya kan Play Store ku yi downloading ɗin app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa. Ga masu amfani da Apple phone, za su garzaya kan App Store ɗinsu domin downloading ɗin wato app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa.
Data Plus.
Kai ne za ka auri wannan ƙawar ko? Kada ka aure ta. Ka gani nan? Daga ni har ita ba mu cancanta mutanen arziki su aure mu. Domin babu abin da muka sa gaba illa shaye-shaye. Kuma wallahi ko ka aure ta za mu ɗora ne daga inda muka tsaya.
To ke ma me zai hana ki zo ku zauna tare da shi, ki shiga lamarin nasa, kin ka sai ku rinka abubuwa tare da shi kina taimaka mai ko?
Ai ba haka ake soyayya ba.
Ai yanzu duk wacce aka ce ma ana so din, wuf take ta samu ta shige daga ciki. Ai ba a jawo a maza aji yanzu.
Ni daga yau na daina ɗaukan ki matsayin uwa, saboda haka ki daina ɗauka na ma matsayin ɗa. Ni ma ba na son halakar da za a haɗa. Ehe.
Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar ta haife ni, to wallahi ko yayyanka min naman tasa uwa ya gasa min ya bani da cinye saboda ƙauna, ba zan ganin darajarsa ba.
In dai har baka aure ni yanzu ba na haƙura, kuma ka tabbata duk abin da ya samu gafiya to jelanta ne ya jawo mata.
Wannan da ka gan shi, ai shi ake kira ɗan hakin da kare na shi ke tsole ma ido. To ko mai gari ya ga wannan ratse masa yake yi.
Mu same shi, mu sassara shi, mu ɗebe shi, mu samu ruwa mai tafiya, mu jefa shi a ciki.
Ai mai masa yankan rago, sannan mu sa gawarsa a cikin buhu, mu ɗauke ta mu kai ta gefen hanya mai da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan cikinka na kawo ka raina, saboda ba zai yi irin rainon shege ba.
Ciki?
Ƙwarai ma kuwa.
Haba ke kuwa 'yan nan. Caɓɓin jam, ɗan shege a gidan nan?
Ba shege ba ne, kulɗinki ga ubansa a nan.
Kamar ya, Ladiyo, kin san duk ƙauyen nan baki da mijin aure sai ni.
Duk wani ɓoye-ɓoye da zai ai wata ran zai bayyana kansa.
Idan ana magana kyakkyawar mu'amala ba a maganar kuɗi. Kuɗi dattin duniya ne kawai, mutunci kuma shine mutum.
To ni abin miliyan 10 a daina ganin mutunci na mana. In ya so in na wuce mutane su tsine min ko kuma su zage ni.
Dan nan.
Mata dozin.
Ɗan gwamna. Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan hanga. Ƙarshen alawa mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi.
Kawai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, aba ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa kai ba, yadda kowa ke yi har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi tabulayi zaman kashe wando duba, shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. Soyaya kenan,